Haka idan ka ji an ce za a yi verifying na identity ɗinka, kar ka tashi hankalinka, in dai ka san cewa wannan identity ɗin da ka bayar na gaske ne, ba na bogi ba ne ba. Sannan abu na ƙarshe da zan ƙara kullewa da shi a nan, musamman kwanakin nan ana ta yin batu na TIN number, TIN number, wato tax identification number, lamba ta shaida cewa kai kana da rajista na biyan haraji a matsayinka na ɗan ƙasa na Najeriya, ko waɗanda yake business ko kasuwanci ko wani mu'amala dai a ƙasa kake so ka yi shi a hukumance. So mutane da yawa, wasu na samu labari cewa ana ce musu su ba da kuɗi a musu verifying, a ga TIN number ɗinsu daidai ce ko ba daidai ba ce ba. So da Allah kada wani ya maka wannan, ba wai abu ne mai wahala ba, za ka iya yin shi da kanka. Ka duba bidiyon da na yi na baya, akwai wanda na yi bayani yanda har za ka shiga website ɗin da link ɗin da sauransu, duk na fitar da waɗannan bayanan. So da Allah jama'a, duk lokacin da aka kawo bayani za a yi wani abu, kada ku tashi hankalinku, ku fara.